الله عليه وسلم.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, shirin da ke amsa tambayoyin da kuka miƙo zuwa ga malam domin ya amsa. Malam, mu ne muku barka da zuwa wannan fili.
Ina amsa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inda kuke sauraron wannan shiri ko kuma kuke kallon wannan shiri a mujallar matashiya.com ko kuma www.matashiya.com. A yanzu haka shirin zai fara, malam, kamar haka: an turo mana tambayoyi da suka haɗar da tambaya ta farko tana cewa, "Salam malam, shin ya halatta mutum ya yi aikin a restaurant ko kuma gidan abinci a ƙasar Turawa?" Daga Hamidu da ke ƙasar Italiya.
Tsantsar aikin da ya halatta, amma me ake yi, me ake dafawa, nan ne ba mu san me ake dafawa. Duk abin da yake haramun ne cinsa, to taimakawa wanda zai ci ma haramun ne. Ba a ƙasar Turawa ba, ko a ƙasar Laraba ne kai, ko a Maka ne, duk abin da Allah ya haramta a ci, to ya haramta ka taimaka wannan abun mai amfani da shi ya amfani da shi. Shine Qur'ani wani gurin yake cewa wala taqrabul fawahisha, kar ku yadda ku je kusa da barna. Ba wai kar ku yi barna, kusa da ita ma kar ku je. Kuma Qur'ani na cewa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yadda ku zama masu taimakawa saban Allah da zalunci. To matuƙar restaurant ana dafa abin da yake haramun ne, ana dafa naman kare ko alade ko abin da yake haramun da mu musulunci ijma'an haramun ne, to zuwa kai aiki a wannan gurin shi ma kansa haramun. Ƙa'ida ce a cikin ilmul wasa'il ko kuma usulul fiqhiyya ko qawaidul fiqhiyya ala fahmi nusus shar'iyya, alwasilatu kalgaya, tsanin yin abu da yin abun duk ɗaya ne gurin Allah. In ka taimaka aka ci, kamar kai ka ci ne. Kamar zuwa masallaci sallar Juma'a da takawar da kake yi zuwa Juma'a da yin sallar Juma'a duk ɗaya ne, a haɗe suke. Domin idan baka je ba za ka yi Juma'a kana gida ba. To haka kuma ɓarna ma, in matuƙar kana da tabbas wannan abun haramun ne cinsa a Ƙur'ani ko a hadisi ko ijma'i ko ƙiyasi sahihi, matuƙar ka je kai aiki gurin dan ka samu kuɗi, ka ci haramun. Wannan shine amsa, Malam Abdulhamid, kuma wallahu alam.
To malam, sai mai tambaya ta gaba da yake cewa, "Malam, shin niyyar yin azumin watan Ramadan wanda ake yi da kuma azumin da ake yi na Litinin da Alhamis suna da bambanci?" Daga Adamu da ke ƙasar Libya.
Ba su da wani bambanci, ba su bambancin su ɗaya. Azumin ranar Litinin zaman kansa yake, azumin ranar Alhamis zaman kansa yake. Me ake nufi da haka? Kowanne sai kayi masa niyyarsa. Litinin daban, Alhamis daban. Amma saɓanin shi Ramadan, idan aka ga wata, idan kai niyya ɗaya ta wakilci har kwana 29 har zuwa kwana 30. Wannan shine bambancin su. Amma idan ba wannan ba, asalin niyya dai mahallu ha alƙalbu, zuciya ita ce mahallin niyya. Sai yan ababe kaɗan wanda aka samu za ka iya lafazi. Amma wannan babban abin za a gano bambancin su, rana Litinin azuminta mustaƙilla ne, zaman kansa yake. Ranar Alhamis azumin mustaƙilla ne, zaman kansa yake. Amma shi Ramadan, daga azumin farko zuwa na ƙarshe suna da alaƙa da juna. Ba a ce kullum sai ka yi niyya ba, sai da su a haɗe suke. In ka raba su, kamar ka rusa su ne gaba ɗaya. Kuma wallahu alam.
Kuna dai sauraron amsoshin tambayoyin nan ne daga bakin Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano. Malam, tambaya ta gaba kuma ta ƙara tana tambaya akan cewar shin akan abin da ya shafi zakka ne. Ta ce da farko tana da kuɗi a asusun ajiyarta na banki da ke nan Najeriya kafin ta tafi ƙasa mai tsarki. Da ta tafi ƙasa mai tsarki kuma tana can sai ta samu wasu kuɗin masu yawa kuma sun kai nisabin zakka, amma ba su kai shekara ba. Shin za ta iya fitar da zakka a haka? Daga Khadija Haruna Liman.
To amsa ki Malama Khadija, abinda kika samu a Najeriya, asusun ki na Najeriya da asusun ki da yake Saudi Arabia ko aljihun ki ne, duk ɗaya ne, a haɗe suke, abu ɗaya ne.
Duk naki ne, mallakin Na'am.
Naki ne, mallakar ki ne. Saboda haka lokacin da wancan na farkon suka kai shekara, to nisabin zakka ya hau kanki, ba wancan na farko na ƙarshen ba.
Na'am.
Tana ƙoƙarin raba su ne, ba su da bambanci.
Eh, ba za a raba su ba kenan.
A'a, na mutum ɗaya ne. Annabi rahama ya ce haramun ne a raba abin da yake haɗe a zakka. Haramun ne gudun hila ko dabara dan abin kar ya yiwu. To haramun ne a raba su. Saboda haka mallakar ki ce, ba Saudiya ba, ko kina ƙarshen duniya, ke dai ke ɗin ce, kuma kayan naki ne. Saboda haka haɗa ki zaki sai ki zakka, kuma wallahu alam.
Ga masu neman a yi tarayya a wajen lada dangane da ɗaukar nauyin wannan shiri da malam yake amsa fatawoyinku ko kuma tambayoyin da kuka turo, za ku iya kiran lambar waya kamar haka: 08096399266. Ita ce lambar da za ku iya tuntuɓa domin ku ɗauki nauyin wannan shirin a yi tarayya a ladan. Sai kuma inda za ku iya tuntuɓa samun mu a YouTube a mujallar Matashiya, yayin da kuma yanar gizo za ku iya samun mu a matashiya.com. Dukkaninmu a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi da malam yake amsa muku tambayoyinku. Na'am. Sai tambaya ta gaba, malam.
Na'am.
Ita kuma ta ce, salam malam, na yi sallar azhar sai na manta ban yi karatun Fatiha ba. Bayan da na ɗago, ina ɗagowa kuma sai na yi sallama. Shin sallar ta yi? Shine tambayar da take yi.
Hukunci biyu ne, tunda mantuwa ne, mantuwa kika yi, sallah ba ta yi ba. Annabi rahama ne ce la sallata liman lam yaqra fatihatul kitabi.
Na'am.
Babu sallah ga wanda bai karanta ainihin Fatiha ba. Akan haka idan raka'a ɗaya ce, wannan raka'a za ki wurgar da ita sai ki kawo madadinta ki cika sallah ki in lokaci bai nisa ba. Idan kuma lokaci ya yi nisa, sai mu koma mazhabar Malikiya, taka tsantsan, sai ki sake sallah gaba ɗaya ki samu natsuwa. Wannan fa muna magana ne akan mantuwa, amma wanda kuma ya yi sallah bai Fatiha ba da gangan, wannan ya saba wa Allah, mummunan saban Allah. Wancan banda babu sallah inda gangan ne, to an saba wa Allah, mummunan saban Allah. In kuma da mantuwa ne, babu sallah, in lokaci bai nisa ba sai ki wurgar da wannan raka'a ki kawo madadinta sai ki sallame. In kuma yayi nisa sai ki sake sallah gaba ɗayanta domin ki shiga cikin ka'idar nan ta taka tsantsan domin ki haɗu da Allah cikin aminci. Abin da yasa ake yin faɗaɗa mutane bayani akan sallah, sallah ranar alkiyama idan ta yi daidai to komai zai zo cikin sauƙi insha Allah. In kuma sallah ta samu matsala, to bayan duk abu binciken da aka sai matsala ta ƙaru.
Na'am.
To shi yasa ainihin in ganganci ne an saba wa Allah, kar a ƙara, a tuba istighfari, alama sallah. In kuma mantuwa ce, in ba a yi nisa ba za a iya a wurgar da wannan raka'a sai a kawo madadinta. In kuma lokaci ya yi nisa sai a sake sallah gaba ɗaya, tunda mantuwa ce mun ci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Idan mun mantuwa Allah ko mun yi kuskure, Allah kar ka kama mu. Manzon Allah ya roki Allah kuma Allah ya lamunce, sai da kamar kyakkyawan zaton ba saba Allah ba, kuma wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba daga Ahmad Suleiman ya ce, malam, shin ya halatta mace budurwa ta yi kitso da roba ko zare ko kuma ribon, ko ta ƙara ribon ta ɗan ɗame gashin duk shine?
Ko ta yi ƙarin gashi ko?
Na'am.
Mun yi wannan lokacin da ya gabata. Abinda malamai suka tabbatar, ɗan adam ka haƙura da yadda Allah ya halicce ka shine mafifici, ba ka da wata hanya. Shi Allah da ya halitta cewa ya fata barakallahu ahsanul khaliqina. Allah ya jinjina a kansa yadda ke sata kyan halittar halittu. Kuma duk halittun nan wake da darajar ɗan adam ba mai darajarsa, kuma ba wanda ya isa ya ci gyaran Allah. Kamar mutum ne ka gan shi wani da kuɗi wani ba kuɗi, ba kai saka gyara Allah ba, shi ya san me yasa ya haka.
Na'am. Ina. Na'am.
Mace wata gashin kanta ya ninka na wata, ba wanda ya sai ci gyaran Allah. Ka san me Allah ke nufi da haka? Haka girman jiki wani ya ninka wani, haka ilimi wani ya ninka wani. To shi yasa Allah ce fata barakallahu ahsanul khaliqina. To zaman lafiya babu abin da yafi istiqama. Menene istiqama? Ka bi Allah da manzansa, ka hakura da hukuncin su. Sahabbai sun ci nasara su da matansu akan sami'ina wa adana. Ko da ka ji wasu malamai suna so su halatta cewa idan Matar mijinta ya amince, wannan fahimta ce. Ko da ka ji wani zai ce maka ai ba matar wani bace ba, fahimta ce. Amma zaman lafiya, tun da Annabin rahama ya yi magana akan ainihin wasila da mausula, mai kullawa ta gashin wata da mai aikin da wacce aka yi wa la'ana ta zo, to raɓar abin ma gaba ɗaya shi hatsari ne. Barin abin shine kwanciyar hankali, shine natsuwa. Saboda haka ba wai budurwa ba ko ma wace ce, abin da ake so ka gano fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, Allah ya kyautata halittar ɗan adam, barin shi yafi, ko da zai zama ja'izi, to barin shi yafi, kuma wallahu alam.
To duka duka haka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin, amma ga ƙarin tunatarwa ko sanarwa domin ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma ba da gudunmawa. Za ku iya kiran mu a lambar wayar 08096399266. Kuma za ku iya samu a yanar gizo ta YouTube a mujallar Matashiya, matashiya.com a yanar gizo, mujallar Matashiya kuma a YouTube. A nan ne za ku same mu domin ku amsa ko kuma ku miƙo tambayoyinku domin a miƙa su ga malam. Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo shine ya jagoranci amsa muku tambayoyin da kuka aiko. Ni da na gabatar, Jamila Suleiman Aliyu. Malam, ai sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin wannan, muna fatan wannan ainihin gudunmawa da ake bayarwa, wannan mujalla take bayarwa, muna roƙon Allah ya sa mai tarayya a cikin lada. Allah ya sa abin ya je a kunnen ku akan daidai, ku fahimci daidai, ku aikata daidai, mu yi faha manzo Allah ya fahari da mu ranar alkiyama.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Mu huta lafiya.
محمد صلى